Ɗan takara, ɗan takara, ɗan takara.
Tabbas ingantaccen magani sai wurin Alhaji Salisu Magaji Ɗan Magaji.
Ɗaya daga cikin shahararrun masu magungunan gargajiya, wanda ofis ɗina yake nan cikin garin Kano, Ahmadiyya Junction by Airport Road. Nan na kuwa don neman ƙarin bayani ko shawarwari za ku iya ɗauka akwatin talabishin ɗinku kamar yadda kuke gani.
Assalamu alaikum yan uwana mata da maza. To fa ga sauƙi ya zo ya same mu har gida.
Idan kina jin wani yanayi a jikinki a cikin wayannan nau'ukan guda biyar da zan faɗa, to ki san cewa wannan lalura ce ta same ki ta cutar sanyi. Na farko, idan kina jin wani abu yana miki yawo a jiki tamkar kiyashi, sanyi ne. Na biyu, idan kina jin wani abu yana miki nauyi a ciki tankar ɗakar tankar dutse, to ki sani fa sanyi ne. Na uku, idan kina samun wasa na al'adanki, to sanyi ne. Abu na huɗu kuma wanda shi sanyi yake haifarwa shine yawan kuraje ko a baki ko a gaban mace ko kuma a yawan fitar da farin ruwa. To ya yar uwa, kar ki zauna da wannan lalura domin zaki cuci kanki kuma zaki cuci mijinki. Domin wannan lalura yana ɗauke sha'awa. Kullum kina samun sa'insa da ke da mai gidanki, to sanyi ne.
Ko irin al'ada ya zo miki yana zuwa yana ɗaukewa.
Gabanka yana kankancewa, yana komawa kamar na yaro ƙarami. Kuma mutanen da suke fama da matsalar basir mai tsiro, mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu, ko kuma idan ka je fitsari ka dinga ganin wani farin abu yana fitowa a gabanka kamar koko, ko kuma mutanen da suka ɗauki dogon lokaci ba su samu haihuwa ba, ko kuma ka dinga jin ƙaiƙayi a jikinka bayan ka yi wanka, ko ka dinga ganin ƙuraje a gabanka.
Ina mutanen da suke fama da matsalar jijiya? Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. Ko ka ringa jin kafanka yana zugi kuma tana hana ka bacci. Tashi da kyar, zama da kyar. Duk wayannan matsalolin matsalolin jijiya ne. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙatar.
Zo ka same mu, insha Allahu akwai magungunan da za mu baka, duk wata jinya da take damunka za ka samu biyan buƙata a kai. Ka san shi magani in ka ga bai yi aiki ba, sai dai ba a haɗa shi da ingantattun itatuwan da ya kamata a haɗa shi ba.
Ina yan uwana mata waɗanda suke fama da matsalar lalacewar jiki? Ina waɗanda suke shayarwa jikinsu yake lalacewa ya koma irin na tsofaffi? To muna da maganin da za mu baku, jikinku zai yi kyau, ku yi haske, ba sai kun shafa mai ba. Ko matan da nonuwansu ya zube zai dawo kamar na budurwa.
Kamar mutanen da suke fama da matsalan istimna'i, ma'ana wasa da gaba, ko mutanen da suke fama da matsalan cuta mai karya garkuwar jiki, ma'ana HIV, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon siga, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon sikila, Ko mutanen da suke fama da matsalar asma, insha Allah in kun zo kun same mu, akwai magungunan su da muka tanaje su saboda masu irin wannan matsalan. Insha Allah muka ba ku, za a samu waraka akan waɗannan cututtuka da yaddan Allah. Bayani ko shawarwari za ku iya ɗauka akwatin talabishin ɗinku kamar yadda kuke gani.
Za ku zo ku same mu a ofis ɗinmu da ke nan cikin garin Kano, Airport Road da ke Ahmadiyya Junction, a kusa da makabartar.
Akwai branch ɗinmu da ke jihar Jigawa.
Kan titin zuwa Guru, kusa da Sakatariya.
Dakta ɗan Magaji kenan. Ɗan gada kafi na koya.
Aljani ɗan tsita ya gaya mana wannan. Siyasa ba ta yiwuwa sai da abokin hamayya. Ka kwantar da hankalinka. Kujeran majalisa taka ce. Zallabiya tana tare da kai. Ita ce haskenka. Tana bibiyarka. Al'umma taka ce. Al'umma taka ce. Ka yi musu abin da suke so. Ka yi musu abin da suke so. Tashi ka tafi!
Yau ba a zagin ko?
Ku tsine mun!
Tsiyaci.
Ka taɓa ganin inda boka baya karɓar kuɗi? Wannan bokan banza ne.
Yawwa, kowa ya natsu. Da abin da ake yi, kowa ya san ina ya nufa a wannan harka. Kowa ya samu ya ci abin da ya ci. Shine kawai. Yawwa. Saboda kada mu zo a yi A'a, kai wani rabin.
Salamu alaikum, salamu alaikum. Sannu mu, sannu mu ya ƙoƙari.
Lafiya lau.
Super delegate. Kai. Salamu alaikum.
Haƙi ko Allah.
Dala.
Dala, ku je za mu yi magana. Eh, ku je za mu yi magana. Eh, ku je.
Ƙwarai kuwa.
Eh.
Magana ce ta geme da geme. Eh, yawa, zauna can kai kuma.
Wani rabin.
Ya ƙoƙari.
Ai, ina nan ina ta jiran ka.
Alhaji, ana samun nasara fa.
A'a, yo, ai faman da muke ba ƙarami ba ne.
Ba ɗan ƙanƙani ba ne.
Shi yasa na ce a san yadda aka yi da delegate. Kaga delegate ɗin nan fa har asiri ake a kashe wasu saboda hawa kujeran nan. To kaga ya kamata a san me za a ba su, ku ku ci, su ma su ci, mu ma mu ci.
Wannan gaskiya ne.
Shine sunan jam'iyyar.
Wannan gaskiya ne. Yanzu ma daga gidan hakimi nake. Ai ina zuwa na ɗan yayyafi. Uwar gidan na fitowa ta take, ai in ba kai ba sai rijiya. Na ce na gode, muka rungumi juna ni da ita, ni da ita.
A'a, kuma harkar siyasa.
Harkar siyasa a.
To kana ji?
Ba inda ba za ka je neman ƙuri'a ba. Na shiga coci neman ƙuri'a, na shiga masallaci neman ƙuri'a.
Ya za a yi da su delegate ba cocin da masallacin ba, ya za a yi da su?
Wato shugaban delegate, bari in gaya ma. Da na shiga Sabon Gari, sai na ce musu rushe masallaci gyara coci.
Eh, dama haka za su
Eh, ina shiga Sabon Gari, Ibedu da Waza da Free Town da Sani Giwa da Sanya Ole da Ode.
Haka ake yi.
Alkuran da gidan Mage Fara. Na ce rushe masallaci gyara coci. Suka ce eh ne.
Kai dai ka hau kujerar.
Ni dai hau kujerar.
Za a ce sai ka rushe dole ne?
Ina shigowa cikin yan uwan yan gargajiya na ce rushe coci gyara masallaci.
Me za a ba delegate?
Abin da za a yi yanzu. Delegate kowanne zai tsira da miliyan miliyan da mota. Kai kwa. Nawa ne in Allah ya sa an ci zaɓen nan na kai ga nasara. Kana aljihuna na dama.
A'a, kai wani rabi. Ai maganan muna tare ma bata taso ba. Ban na a fili ni ba zan kasance a cikin aljihunka ba, salon ƙarshe a zaune ni. A bani da abin da za a yi a bani in sa aljihuna kai ci mu ci ne fa.
Haka ne.
In yawan abin da ka kashe yawan jama'ar ka.
To in haka ne kaga super delegate, kaga sai dai in sa gona ta a kasuwa
Da abin da zaka sa mu dai buƙatar mu ka ci kujera. Kai ka hau.
Da mun koma ka kirawo Jamilu Gurgu Dillali, ka haɗa shi da shi da jagora su zo a sai da wancan filin na sai a gagganda, kai ma ka tsira da bazuka ko joka.
A yo tashi na ji daɗin yawon.
Haka ne. Kuma ta za ka ebi cakwai cakwai.
Kai da ƙyar fa na sha.
Na sani.
Wani guri da na je sa musu wannan zancen.
Amma dai ba a yi taso ba.
A'a, ba wani magana Ai su human leader duk kowa yana cikin abin da za a yi.
Ya magana su human leader. An gama. An gama.
Kai wata
Za mu ɗebi romo.
Wata ƴar baka zo ka sami mu da wata ƴar kaza nan ba?
Eh, na ga ai kwaikwaiduwa ce.
Ya ai da ai fita za ta yi daga nan.
Na ce duk inda za ki je a dai samfarin nan naki ba dan rai ba.
Wallahi.
Ai ba za su karɓe
Ba za su karɓe ta ba. Jam'iyyun da narka narka suke buƙata.
Ka gani?
Ina wannan tsakuwar. Irin mutanen wucen ne fa da ake halwa daga.
Ka gani? A je taro, a je wani taro kuma iska ta taso a
Za fa mu ɗibi rabaje.
Kai!
Wallahi la illallah.
Allah ya ɗora mu akan wannan kujera.
Wayyo Allah.
Allah ya ɗora mu akan wannan kujera. Hai!
Super delegate.
Mutane za a sha miya.
Shan ƙwayar bature zan dinga yi.
Allah Allah.
Uku da safe.
Ai tunda kai arzikinka ya ɗara nawa ne sai in ringa shan ɗaiɗai.
Uku da rana, uku da Haka ne. Ni ko zan yi ɗiban karan mahaukaciya.
Ai ba ƙaramin aiki ake ba.
A'a, ba ƙaramin aiki ake ba.
Ai duk wanda ya ja da mu Allah ya mun tsarar da shi.
Wannan gaskiya ne.
Ah, shi ɗin ne.
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne. Ku ci mu ci.
Ni da masa wayarsa.
Na gode fa sosai.
Ba matsala. Kai, na ƙara ganin ka a area nan ko, wallahi sai na yanka ka. Ka san ni waye? Idan uwarka dinawa ne. Baka ji waliyai suna mutuwa ba, kai kana wani zaune.
Gida ya tuba ya daina.
Tashi ka wuri dan uwarka. Ka yi haƙuri jagora, bai san waye kai ba. Yaran nan ne yan area masu ɓannan nan.
Zan so a ce ku zo mu haɗe domin mu yaƙi da waɗannan ɓata garin.
Ba matsala, mu ma muna ciki denawa muka yi. Amma normal ne, ba ka da matsala da mu.
Na gode.
Kuya.
Shine ai.
To normal, ba matsala.
Na gode. Sai an jima.
Na gode. Kuna ji na? Ni fa na daina harkar nan tunda na ji an ce waliyin daraktan nan ya zuba.
Sai Allah ji kansa.
Wallahi.
Masoyin manzon Allah sallallahu
Wallahi Allah na daina. Wannan yaron ma ka bashi wayarsa da aka kwatan mai jiya.
A.
Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na Siyasa Rigar 'Yanci daga nan tashar al'umma. Sunana Sani Sarki Uban Zuga, kamar yadda kuka saba jin mu a kullum, a yau ne muka samu labarin hukumar zaɓe ta ba da sanarwar duk jam'iyyar take da ɗan takara fiye da ɗaya ta yi gaggawar fitar da ɗan takararta kafin mako 2 masu zuwa. Idan ba haka ba, hukumar zaɓe za ta fitar da sunayen 'yan takarkaru na kowace jam'iyya. Haka zalika, a rahotanninmu na musamman muna mika saƙon ta'aziyya ga ɗaukacin jaruman masana'antar Kannywood ta rashin babban darakta kuma masoyin manzon Allah Nura Mustapha Waye. Haka zalika, ɗaukacin ma'aikatan gidan rediyo da masu gabatar da shirin Siyasa Rigar 'Yanci muna mika ta'aziyya ga iyalan mamacin da kuma duk waɗanda al'amuran bai musu daɗi ba. Allah Ubangiji ya gafarta mishi da rahama. Haka zalika, Allah ya sa aljanna ce makomarsa kuma ya sada shi da masoyinsa, wato Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah, lokaci ya yi, lokacin da zan siya wa Atika gida ya yi, ni kuma in je in samo luntsumemiyar mota, saboda wallahi ba za a banni a baya ba. Dole ni ma sai na kwashi roman dimokuraɗiyya. Kai, zaɓen delegate ya yi.
Bari na je na samu Alhaji Buba na sanar da shi, saboda wallahi duk yanda muke da shi, wallahi in dai ciniki bai kaya ba, wallahi sai dai ya ji asalansa. Bari zan kai na ya kulle. A shine kawai magana.
Amma zaɓi na ƙwarai zai zama maka garkuwa.
Aikin banza, aikin wafi. Ba ki da aikin yi sai sauraron rediyo. Shi za ki zo ki ta gaddama ya kace ɗan jaki.
A dawo lafiya kan mala'iku su tsine min, amma in dai dan ta kai ne, wallahi tallahi ko biyayya auren ma ba za a yi maka ba, sai an yi ojoro a ciki.
Ki aji da shi ciwon ajali ɗan yatsa.
Duniya kenan. Oh, ni jikan Shaibu. Yanzu kowane ɗan siyasa ya fito, kowa zaka ji yana cewa a zaɓe ni, wannan ya fito a zaɓe ni. Kai, Allah Ubangiji kai mana maganin masifa. Idan aka zaɓe su kwashi dukiyar jama'a, gwamnati su sa a aljihunsu, daga su sai iyalinsu. Allah ka mana mai kyau. Allah, Allah ka rusa mana delegate. Duk wata masifa da muke faɗa su suke saka mu, Ubangiji Allah ka rusa mana wa'annan bayan Allah, ya Allah. Dai in tashi in je in yi abin da yake gabana.
Kaga 'yan siyasan nan? Kaga 'yan siyasan nan? Wallahi 'yan siyasan nan sun mai da mu abin da sun mai da mu can.
Me ya faru?
Ka ji bo an sa ranar zaɓen fidda gwani.
An sa shi.
Haɗa su sun sati 2.
Sati 2?
Eh? Sati 2 aka sa.
Sati 2 ai yayi kaɗan.
To.
Me aka yi to sati 2?
A. To ba sai ga sun gama ba. Har ka tabbata delegate. A za a ba delegate kuɗi je su zaɓa mana da suka ga dama. La hanallahi kaka honorable. Ah! Me sukari?
Honorable ne.
Me sukari?
Sukari bai yi farin banza ba.
Wala me sukari. Kaka shi ne wallahi.
Yana tafiya.
Wala me sukari ne.
A'a, shi ne kenan.
Wala me sukari ne. Wala me sukari ne. Honorable. Honorable. Me sukari kenan. Sukari ba kai farin banza ba.
A na gani.
Me sukari kenan. Kaga mai sukari. Honorable kenan. Dan halan irin albarka.
Ka ki ambato.
Kalarsa kalar sunansa. Me sukari kenan. Ah, wane mutum? An zo lafiya?
Ya gida jama'a?
Lafiya kalau.
Lafiya.
Eh, wane mutum, wane goddo? A'a, sukari baka barin banza ba. Honorable.
Ya aiki?
Ya a komai ai normal. Ai ta turawa normal normal.
Komai yana tafiya daidai.
Lafiya lau.
To daman yanzu na dawo gida sai na ce bari na zo na dan duba na ga yanayin yadda aikin yake tafiya. An kawo bululluka?
Duk gashi can, gashi can sun yanayi.
To motar simintin nan ta zo?
Komai an dena na cikin tare muke kwana. Ai da wani filon da simintin ma nake filo.
To babu matsala. Da Allah a ci gaba da kula da ma'aikatan nan.
Insha Allah.
Ka fuskanta kamar yadda Allah ya dora mana nauyi, wannan ba hakkinmu ba ne.
Gaskiya ne.
Ba namu ba ne. Hakkin al'umma ne, don haka muna ƙoƙarin mu sauke. Kuma to Allah ya dora muku wannan nauyi. Don haka a ci gaba da ƙoƙari wajen jajircewa ganin an sauke nauyin da Allah ya dora mana akan mu.
Insha Allah. Gaskiya.
Don haka ni zan koma.
To shikenan honorable.
Bari mu ga.
Shikenan honorable.
Ba za a rasa da yadda za a yi ba.
To ai na san shin yazo ba tafiya haka. Eh. Ai in yazo ba tafiya haka sai yayi. Ai na mai sukari.
In ka canja mai haka ka bar shi cikin tauyuwa. A bar shi da zaɓi shi ne tsarin rayuwa.
Ai Allah ya taimake mu ba zo da lulu ba. Ka san da an zo da lulu shine da an ce zai ce ba shi zan bashi.
Duk zai karɓe.
He ga ba da dubu ko 500 ta raba.
Masha Allah.
Mai sukari. To honorable. Eh. An bar lulun a can ko?
Eh, yana gida.
To dan Allah
yana da wani aiki amma ya ce a gaishe
Dan Allah honorable, nan ga wanda zo a ringa barin shi a can.
To shi To an gama.
Eh, a ringa barin shi a can. Eh. Eh. Ka ga yanzu ni dan balele zama bai kama ni ba. Dama ina da buƙata a gida. Bari in shiga in canza kaya, in sa kaya na, in cire kayan aiki, in je gida in je in ga iyali. Eh, dan Allah dan Annabi.
Akramakallahu, an dawo lafiya?
Alhamdulillah Alhaji Salisu.
Kalau, ya hanya?
Alhamdulillah, mun same ku lafiya.
Lafiya kalau.
To alhamdulillah.
To Allah ya amsa abin da aka je roƙo.
Amin Alhaji Salisu. Amin Alhaji Salisu. Amin. A hakika Alhaji Salisu, mun roƙi Ubangiji. Kuma muna raja'in Allah Ubangiji ya amsa mana roƙon da muka yi masa. Domin tsaya kai da fata a makamin Ibrahim, kai mun yi sallar raka'a a Raula masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama a Mizabur Rahmati, dararen rahama, wanda duk abin da ka roƙi Ubangiji a wajen yana ansawa. To mun tsaya a nan mun roƙi Ubangiji. Mun roƙi Ubangiji Allah Ubangiji ya ba wa ƙasarmu zaman lafiya.
Allah Ubangiji ya samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasarmu. Da abin da yake zame mana bala'i ko yake zame mana barazana a rayuwarmu ga mutanenmu da ƙasarmu gabaki ɗaya, Allah Ubangiji ya tafi mana da shi. Mun yi roƙo akan haka.
Akramakallahu, Allah sa dai ba a manta da mu ba, saboda maganar takarar nan fa ga abubuwa gabaki ɗaya sun fara matsowa. Allah sa dai an samu dai a cikin addu'a dai da aka je aka yi.
Alhaji Salisu, na roƙi Allah akan takararka. Amma ban roƙi Allah na ce kai tsaye ya baka abin da kake so na abin da kake so ka zama kujerarka. Ban roƙi Allah ya baka kai tsaye abin da ranka yake so na takararka don ka samu kujerar son hawa wacce kake so ka hau ba. A'a, ni roƙon Allah da na yi a kanka, na roƙi Ubangiji ya zaɓa maka abin da shi ne mafi alheri a rayuwarka ta duniya, shi ne zai zame maka mafi alheri a rayuwarka ta duniya. Domin ba sararin duniyan nan ne abin kallo ba, ba sararin filin duniyan nan ne abin kallo ba a wajen duk mutum mai hankali. Abin da za ka yi izina ka kalla shi ne ranar gobe wacce take ba ta da farko ba ta da ƙarshe, wacce lissafin shekarunta Ubangiji yana farawa da shekara 100 ne. Wannan bala'in ko wannan masifar, wannan bala'in ko wannan masifar da ba zai ƙare ba ta lahira, ko jin daɗin da ba zai ƙare ba, shi na roƙa Allah Ubangiji ya baka shi, wanda shi ne tabbas. Ban yi maka wannan roƙon ba sai da na san cewa na dogara da wata aya ta Ubangiji a cikin Alƙur'aninsa mai tsarki, inda yake cewa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa da yawa wani abu kuna son sa a rayuwarku, son sa kuke a rayuwarku, amma wannan abin sharri ne a tare da ku. Mafi yawa akwai abin da kuke ƙi a rayuwarku, to wannan abin da kuke ƙi a rayuwarku kuma shine alheri a cikin rayuwarku, domin Allah shine ya sani, ku al'ummarsa ba ku sani ba. Allah Ubangiji masani, shi ya san abin da ya ɓoye. Wala Allah wannan takarar da kake da wannan kujerar da kake zama ba ita ce alheri a gare ka ba, wataƙila ita ce sanadin da za ta yi maka sanadin shiga wutar jahannama. Idan Ubangiji bai baka ba, za ka ji cewa zuciyarka ta yi maka ciwo, ta yi maka ɗaci. Shi kuma ya hana ka ne dan kada ka shiga wutar jahannama. Alaihi Salisu, shikenan, na salame.
Akramakallahu, na barka lafiya.
Duk ɗan adam akwai ra'ayin shi cikin duniya. In ka canja mai haka ka bar shi cikin tauyuwa. A bar shi da zaɓi shi ne tsarin rayuwa. Mai ɗaki ya san inda yake mishi yoyuwa. Amma zaɓi na ƙwarai zai zama maka garkuwa.
Yanzu tunda mun dawo, yanzu bari in biya in aje ka ta gida. In ya so sai in wuce. Amma honorable, ya al'amarin zaɓen nan kake gani? Akwai alamun nasara a ciki kuwa?
Akwai nasara insha Allah. Kuma ka san kai abin da ka fi jin tsoro. Honorable Bala Shi ka fi jin tunani na magana ɗaga hannun nan.
Bala mai sukari.
To lokacin da ka fita ɗin nan ka je kai sallah. Ka gane? Ai tattaunawar da muke yi da shi kenan. Yake cewa shi da kansa ma ya fara ka issue a kanka cewa ya yaba da hankalinka da sauransu da kaza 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 kaza. Sai na ce ai wannan bawan Allah mutum ne wanda baka da matsala. Dama dai Allah ya yi kai ka shigo cikin harkar nan, ka taimaka jam'iyyar nan da aljihunka da komai tun ma baka taɓa tunani ba na wani abu, kuma a yanzu nan mutane su suka buƙaci ka zo ka zama ka yi masu jagoranci, ka zama ɗan majalisarsu. To kaga ba kai ka nema ba balle a ce san rai ne da duk sauran makamantan abubuwa irin wannan.
In banda Hajiya Adama da karambani ta tsaya woman leader, amma wai ita ta nemo irin wannan kujera babba. Honorable, mun daɗe muna gwagwarmaya a cikin abubuwa, amma a ce
To Ka san wani abu ne, honorable? Ita siyasa aba ce wadda mai ziga mutum, kuma a duk lokacin da Allah ya sa kake yin ta za ka samu magoya baya, waɗansu za su kai ka gurin da baka kai ba. Ka gani?
Na fahimci abin da kake.
Yawwa, kuma ita a matsayinta na mace za a iya samun rauni, ba wai ina nufin mata ba za su iya riƙe wannan mukamin ba, a'a, za su iya riƙe, amma dai a gari irin wannan a yanzu a yanda muke, ya kamata maza su ta jagorancinsa up to the standard level ɗin da za su kai garin. In sun kai shi iya so daga baya kuma sai a yi tunanin mata.
Kwarai kuwa, honorable.
Yawwa.
Honorable, ka san salansan mu ta fashe kuwa?
Eh, a wannan ramin ne ai, shi yasa yanzu abin da nake gani idan mun isa gida sai kai ƙoƙari a gyara. Ka san hidimomin mu suna da yawa. Ka a iya manta gobe kuma a kuma fita a haka.
Idan mun je gida sai a ba yara su fita je su gareji su gyaro.
Eh, a je wajen bakanike.
Wajen bakanike.
Wannan ba matsala ba ne. Lastly dai yanzu abin da nake so, idan mun je gida ka aika aka gyara wannan salansa, ka wuce ka tafi gurin Malam Nura Imam, ka gaya masa harkar nan akwai nasara a cikinta. A ci gaba a dage da roƙon Allah, domin mu tamu ba irin tasu ba ce.
Insha Allah ina ajiye ka.
Yawwa.
Zan yi ƙoƙarin yin hakan.
Yawwa.
Allah dai ya shige mana gaba.
Amin amin.
Kaka.
Na'am.
Ni fa har yanzu ina nan ina zuba ido akan dawowar maman nan tawa. Yau sati ɗaya kenan mutanen nan da suka yi min alƙawarin cewa za su dawo min da ita.
Ke yarinya ce. Shi yasa tun farko ban so ki sa yaron nan a maganan nan ba. Na san halin Buba. Ƙarya a cikinsa, kaman gizo da koki suka yaye shi. Addu'a za mu ci gaba da yi mata, kuma kar ki sake ki gaya ma yaron nan. Kin san halin Ahmad. Tun a baya da kyar ya rabu da Buba akan kuɗin gado.
Yanzu kaka, ba kya tunanin cewar kawu Buba ya gyara kuskuren shi ne shi yasa aka faɗa min cewar za a dawo min da mamana?
Har yanzu dai kina komawa gidan jiya ɗin nan. Ki fa tunani, nan gida ya zo ya same ki ko barazana ya miki? Ni rabu da ni da wannan shirmen naki, tafi ki je ki ƙara samun aikin da kike mun.
Kiyaye ka, honorable. Honorable ɗan majalisar gobe na garin Tsadawa. Allah ya kiyaye ka. Honorable, sai ka yi, Allah ya kiyaye ka. Sai ka yi.
Dan Sule.
Eh, honorable. Me kake rubuta ne, honorable? Na ga zaɓe ya karatu.
Eh, ganin daman zaɓen ya karatu, ka san sunayen 'yan jam'iyya ne da ainihin dalagen nake rubutawa, saboda kowanne so nake in haɗa lissafi. Su nawa ne dalagen ɗin, kuma kowanne nawa nawa zan bashi gaba ɗaya, sai in haɗa saboda in san nawa na ware musu.
Gaskiya ne.
Eh.
Honorable, ban ga sunana ba a ciki ai.
Tabbas ingantaccen magani sai wurin Alhaji Salisu Magaji Dan Magaji.
Ɗaya daga cikin shahararrun masu magungunan gargajiya, wanda ofis ɗina yake nan cikin garin Kano, Ahmadiyya Junction by Airport Road. Nan waya na kuwa don neman ƙarin bayani ko shawarwari za ku iya ɗauka akwatin talabishin ɗinku kamar yadda kuke gani.
Assalamu alaikum yan uwana mata da maza. To fa ga sauƙi ya zo ya same mu har gida. Dan kina jin wani yanayi a jikinki a cikin wayannan nau'ukan guda biyar da zan faɗa, to ki san cewa wannan lalura ce ta same ki ta cutar sanyi. Na farko, idan kina jin Wani abu yana miki yawo a ciki tankar kiyashi, sanyi ne. Na biyu, idan kina jin wani abu yana miki nauyi a ciki tankar ɗakar tankar dutse, to ki sani fa sanyi ne. Na uku, idan kina samun wasa na al'adanki, to sanyi ne. Abu na huɗu kuma wanda shi sanyi yake haifarwa shine yawan ƙuraje ko a baki ko a gaban mace ko kuma a yawan fitar da farin ruwa. To ya yar uwa, kar ki zauna da wannan lalura domin zaki cuci kanki kuma zaki cuci mijinki. Domin wannan lalura yana ɗauke sha'awa. Kullum kina samun sa'insa da ke da mai gidanki, to sanyi ne. Ko irin al'ada ya zo miki yana zuwa yana ɗaukewa.
Gabanka yana kankancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami. Kuma mutanen da suke fama da matsalar basir mai tsiro, mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu, ko kuma idan ka je fitsari ka dinka ganin wani farin abu yana fitowa a gabanka kamar koko, ko kuma mutanen da suka ɗauki dogon lokaci ba su samu haihuwa ba, ko kuma ka dinka jin ƙaiƙayi a jikinka bayan ka yi wanka, ko ka dinka ganin ƙuraje a gabanka.
Ina mutanen da suke fama da matsalar jijiya? Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. Ko ka ringa jin kafanka yana zugi kuma tana hana ka bacci. Tashi da kyar, zama da kyar. Duk wayannan matsalolin jijiya ne. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙatar.
Zo ka same mu, insha Allahu akwai magungunan da za mu baka. Duk wata jinya da take damunka za ka samu biyan buƙata a kai. Ka san shi magani in ka ga bai yi aiki ba, sai dai ba a haɗa shi da ingantattun itatuwan da ya kamata a haɗa shi ba.
Ina yan uwana mata waɗanda suke fama da matsalar lalacewar jiki? Ina waɗanda suke shayarwa jikinsu yake lalacewa ya koma irin na tsofaffi? To muna da maganin da za mu baku, jikinku zai yi kyau, ku yi haske, ba sai kun shafa mai ba. Ko matan da nonuwansu ya zube zai dawo kamar na budurwa.
Kamar mutanen da suke fama da matsalan istimna'i, ma'ana wasa da gaba, ko mutanen da suke fama da matsalan cuta mai karya garkuwar jiki, ma'ana HIV, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon siga, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon sikila, ko mutanen da suke fama da matsalar asma. Insha Allah in kun zo kun same mu, akwai magungunan su da muka tanaje su saboda masu irin wannan matsalan. Insha Allah muka ba ku za a samu waraka akan waɗannan cututtuka da yaddan Allah. Bayani ko shawarwari za ku iya ɗauka akwatin talabishin ɗinku kamar yadda kuke gani.
Za ku zo ku same mu a ofis ɗinmu da ke nan cikin garin Kano, Airport Road da ke Ahmadiyya Junction, a kusa da makabartar.
Akwai branch ɗinmu da ke jihar Jigawa.
Kan titin zuwa Guru kusa da sakatariya.
Dakta ɗan magaji kenan. Ɗan gada kafi na koya.
Assalamu alaikum yan uwa da abokan arziki, abokan yan downloading. Da fari dai suna na Ahmad JSD, kamar yadda kuka sani, jarumi a masana'antar Kannywood. So yau dai jira ya ƙare. Wannan poster tamu shine na fim ɗin ɗan takara da muka daɗe muna muku talla. Kuma ɗan takara ga poster mu ta fito. Muna so don Allah mutane yan downloading ɗan uwanmu ku ba mu haɗin kai da ku sai wannan poster da sai kun siya ba za mu iya fita mu yi wannan. Sannan ma abotan mu kallon fina-finan nan, ku je YouTube ɗinmu na UT Ahmad, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, zai shigo da zarar kun gani. Fim ɗin zai kasance a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 7:30 insha Allah. Sannan ina jan hankali ga abokanmu 'yan downloading, ku kula da irin fastan mu, za ku ganta da stamp da signing a kai. So sai kun kula sosai saboda muna da 'yan farisi. Idan kuka ga wadda ba ta da wannan stamp ɗin ko signing, kada ku karɓa, kada ku karɓe ta, ba ainihin original ba ce. Original ɗin za ku ganta da stamp da signing a jiki. Sannan garuruwan da muke da maketocinmu kamar irin
Kano, muna da manyan dilolinmu kamar haka: akwai Abba Dan Ujile, akwai Suleiman SDS, akwai Ahmad JSD, akwai Anas Bata, akwai Hashimu Bata, akwai a Maiduguri akwai Ibrahim Maisiga, a Kaduna akwai Ibrahim Kaduna, Zaria akwai Ibrahim Bashir Gyada, a Daura muna Nasiru Daura, a Abuja muna da Najib Ibrahim Marketing Chairman, sannan akwai Musbahu shi ma duk a garin Sokoto duk za ku samu wannan fustocin a hannunsu.
Sannan da Abubakar duk za a iya samun su a Sokoto insha Allah.
Yan Fafe duk za ku iya samun wannan fustocin a hannunsu. Yan dalilin sai a ba mu haɗin kai. Mubarak GY, wannan fasa duk za ku same su a hannunsu.
Daɗin daɗa duk reshen da yake jihar Kano, in dai kun san ana wannan harka, to akwai ta a wajen ka mallaka. Kar mu zo neman haƙƙin mu ka ce mun zalunce ka. Dan Allah ku ba mu haɗin kai ku siya. Sai kun siya ba za mu samu dama mu yi wani. In ba ku siya ba, ba damar da za mu. Dan Allah ku ba mu haɗin kai ku siya. Moruwa ku ce moruwar mu ne, namu ne, naku ne. Dan Allah ku yi ƙoƙari ku siyi wannan fasta. Ɗan takara naku ne.
Mun gode. Wallo.